Akwai Imam Ahmad ya yi rawaito hadisi biyu, hadisi ɗaya ta hanyar Thawr ibn Yazid wanda ya karɓo wajen Yahya Salih ibn Yahya bin ibn al-Miqdam ibn Ma'di Karib, ya ruwaito shi kuma an Khalid ibn al-Walid ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama an akli luhumi al-khayli wal bighali wal hamiri. To wannan hadisi gashi ya zo haka, manzo Allah ya hana a ci naman doki da kuma alfidiri da kuma jaki. A wata riwaya kuwa shi Salih wa yau binnan Suleiman ibn Sulaim shi ya karbo a wurin shi Salih, shi wanda muka Salih ibn Yahya ibn Miqdam bin Ma'di ibn Karib, ya ce mun fita yaƙi tare da Khalid ibn Walid har wa yau. Jama'a na waɗanda suke tare da ni mayaƙa karimul lahma, wato sun sha'awar samun abin nan nama, sai suka ga wata ramka tare da ni, ramaka tare da ni, wata wato doki ƙibabba, suka ce min muna so fa mu ci nama. Yace nace so ta ku ɗauki wannan. Suka ɗauka, suka je suka ɗaure ta, suna so su yanka ta. Nace a'a jama'a ku dakata, ku dakata, ku bari in tambayi Khalid ibn Walid tun da yake cikin mu, mu dukan mu tabi'ai ne, shine sahabi, bari mu je mu tambaye shi ko yana da wani ilimi game da wannan. Sai na je wurin Khalid ibn Walid na tambaye shi, na ce masa ya Khalid, gashi mutane mu sun nemi nama, na ba su wannan doki su je su yanka su ci. Sai mutane ya ce to, ya ce masa mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙin Khaibar. Da muka je can Khaibar, fa asra nasu fi hazair yahud, mutane sun yi gaggawa sun fada a cikin ƙananan gonaki na bayan gida da ake yi, gonaki na mutane, irin shuke-shuke da ake yi bayan gida, suka fada suna ta kakkarya abubuwan mutane suna ci. Shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, in ji Khalid, ya ce mini ka yi kira cikin mutane. Fanadaitu as-salata jami'a wala yadkhulu al-jannata illa muslim. Ala, to mutane duk sun taru. Sai manzo Allah ya ce musu ala la yahillu amwalul mu'ahadina illa bihaqqiha wa haramun alaikum لحوم الأتن الأهلية وخيلها وبغالها وكل ذي ناب من السباع وكل ذي مخلب من الطير. Ya ce musu wannan, wato bayan ya tara su ya ce musu dukiyar ma'abota alkawari, wato Yahudawa waɗanda muke zaune da su a ƙasa ɗaya a ƙarƙashin yarjejeniya na zumunci tsakaninmu da su, baya halatta a taɓa dukiyarsu sai da yardansu. Saboda haka faɗuwa a cikin gonakinsu kuna ta ɗiba abinsu ba halal ba ne. Kuma ku sani Allah Ubangiji ya haramta muku jaki na gida, ba jakin jeji ba ne, jaki irin na gida Allah ya haramta muku shi. Hakanan kuma Allah ya haramta muku dawakai da alfidirai, su ma an haramta muku. Haka kuma an haramta muku duk wani wata dabba mai fore, mai ake cewa a hira. Watakila Hausawa suna da kalmomi da yawa. To hira mun ɗauka, inda ina fata dai kun gane abin da yake nufi. A haure ana faɗa irin na mutum kenan, amma na dabba yadda yake hira, tunda Hausawa suna nan sun shiru, da wannan alamar cewa ya dace kenan. To duk wata dabba mai hira, to Allah haramta ta muku, Allah haramta ita da gare ku. Haka nan kuma duk wani tsuntsu mai farce wanda yana kashe dabbobi ƙanana da farshensa, to su ma dukansu haramtattu ne gare ku. To kun ga in an bi wannan riwaya, ashe abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa na cewa alkhaila Wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Wannan tunda Allah ya ambaci dabbobin ni'ima, ya faɗi amfanin su, ya ambaci wa'annan dabbobi kuma ya faɗi irin amfanin da za mu yi da gare su, litarkabuha, ku hau, don an ya halittar muku wa'annan saboda ku hau su, sannan kuma saboda ku yi ado da su, ko ba haka ba? To anan ka gani wa'annan hadisai na Khalid ibn Walid sun zo daidai akan wannan. Sai kuma hadisi wanda yake akasin wannan shine hadis Jabir. Hadis Jabir ko yana nan cikin Bukhari da Muslim, yana cewa zabahna fi ghazwati Khaybar, zabahna al-khayla wal bighala wal hamira, فنهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن البغال والحمير وأذن لنا في الخيل. Wannan ya nuna wato mun yanka dabbobi lokacin da muka je yaƙin Khaibar, bayan yunwa ta buge mu, sai muka yanka wayannan dabbobi, wato dawakai da alfijirai da jakuna, da mun yanka su muna so mu ci. Sai manzon Allah ya zo ya ce a'a, banda wato za ku ci abin da kun yanka, banda dai jaki da alfidiri. Jaki da alfidiri haramtattu ne, amma doki kuna iya cinsa. Sayyidatuna Asma bint Abi Bakar Siddiq a cikin hadisinsa a Muslim, a cikin Muslim tana cewa zabahna ala aw naharna, wata riwaya zabahna, wata riwaya naharna, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam farasan fa akalnahu wa nahnu bil Madina. Mun yanka jaki, mun yanka doki a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama muna.